Sau tari dai ma'aikata an bayyana su a matsayin injinin gwamnati, kasancewar su suke aiwatar da dukkanin tsare-tsare da shararuwan kowace gwamnati. Hakan dai yasa tun lokacin da ya ɗare karagar mulkin jihar nan, Gwamna Dauda Lawal ya sanar da aniyarsa na kawo sauye-sauye a sha'anin aikin gwamnati a jihar nan domin inganta lamuran ma'aikata su iya sauke nauyin da ke kansu yadda ya kamata. Waɗannan sauye-sauye dai sun soma da sanya hannu ga wata doka da gwamnan ya yi wadda ta rage yawan ma'aikatu da ke jihar nan daga 28 zuwa 16 da kuma naɗa sabon shugaban ma'aikata na jiha. Sabon shugaban ma'aikatan na jiha, Alhaji Ahmad Aliyu Liman, wanda aka rantsar ba da jimawa ba, tuni dai ya soma aiki gadan-gadan don tabbatar da aiwatar da waɗannan sauye-sauye da gwamnatin Dauda Lawal ke da ƙudurin aiwatarwa a jihar nan. Alhaji Ahmad Liman, wanda yau manema labaran fadar gwamnati ƙarin haske game da waɗannan sauye-sauye, ya ce suna da manufar kawo gyara ga matsaloli da kurakurai da aka tafka a sha'anin aikin gwamnati tsawon shekaru a jihar nan, waɗanda suka jefa ma'aikata cikin halin ƙaƙanikayi.
Zama in ka zo ba sau wani lokaci ma ba ka iya bambanta ma'aikaci da wanda ba ma'aikaci ba, ko kuma ma'aikaci da wanda za a ga kamar yana harkar banga. Saboda an ta shiga ana ta yin abubuwa, an ta sa ma'aikata cikin abubuwa daban-daban. So alhamdulillahi, muna ganin insha Allah zuwa wannan gwamnatin, insha Allah za a ga canje-canje don.
Shugaban ma'aikatan, wanda ya bayyana matuƙar damuwa game da irin halin da aikin gwamnati yake ciki a jihar Zamfara, to sai dai ya jinjina wa Gwamna Dauda Lawal bisa ƙwararrun matakan da kawo yanzu ya ɗauka da manufar shawo kan wani al'amari. Ya bayyana ƙwarin gwiwar cewar da yardar Allah ma'aikata a jihar nan za su dara game da waɗannan sauye-sauye.
Wanda ya shahi kama albashin ma'aikata da kuma gyara wurin da suke ma aikin, duk yana cikin abin da za a yi gyare-gyare don a ga an gyara aiki, su ma ma'aikata sun gyaru, su san aikin da a gabansu kuma su iya aikin kuma su zo su yi aikin.
Shugaban ma'aikata na jihar Zamfaran ya yi kira ga ma'aikata a jihar nan da su ƙara mai da hankali ga ayyukansu su kuma kauce ma shiga dumu-dumu cikin harkokin siyasa. Kazalika a koyaushe su riƙa mutunta dokokin aikin gwamnati, kasancewar ofishinsa ba zai warganta ba wajen hukunta waɗanda suka yi ba daidai ba. Jamilu Ibrahim Gusau.